Ita takawa tana nufin duk inda kake a lokacin da kake, sai ka tambayi kanka wani aiki kake yi, da'ar Allah ce ko sabon Allah? In da'ar Allah ce, sai ka ci gaba da yi. In sabon Allah ne, sai ka bari. Wannan shine takawa. Kana sauna kan mutumin da yake tafiya wuri mai kaya, ya yake yi? Kahin ya ɗauki kafa ya aza, sai ya ga ina zai aza. Wannan shine takawa. Allah ka taimake mu akan ta. Sai ma ya ce almuttaquna, masu jin tsoron Allah, tanazzahu, sun nisantar da kawunan su, an ashiya, dangane da wasu abubuwa, min halal, na halal. Abu ne na halal, amma ta kawace ta sami aikata wannan abin. Don me? Sai ce makhafata, don jin tsoron an yaka fil haram, sauka a cikin haramun. Fasammahum Allahu muttaqin, sai Allah ya ambace su muttaqin, masu taka tsantsan, masu kiyayewa. Kaji fa, abu ne na halal, amma kuma sai suka bar shi saboda me? Jin tsoron kada su ci abin da yake haramun. Wani bawan Allah ne, wai shi sunansa a ci kaza. Da haka duk wurin da yake ba ruwa ne da abincin gidan shi, sai ya je wurin da ake sayar da abinci sannan ya ci, saboda gida ne ba kaza. Ka je wata matsala, ya bar su da tuwon dawa da miyar kuka, ya zo yana cin kaji. To inda yake cin kaji bashi ake bin shi, yana cikin list, sai ya samu sannan ya biya. Dan Allah, ina ta kawana? Ba halal ba ne a ci kaza? Halal ne ta, amma ya ɗora ma kansa sai kullum sai ya ci kaza, ko ba ƙarfin cin kaza. Kaga sai aka shiga cikin hakkin wayansu. Allah ya sauke.